Na saba yin aiki tare da sarkin Burmi, kuma da rana wani lokacin yakan zo masaukina don mu sha shayi. Ran nan sai ya aiko min da nono mai kyau wanda ba a gurɓata shi ba kamar yadda aka saba. Yayin da muke shan shayi, sai na gode masa domin wannan karramawar da ya yi mini. Kuma na gaya masa na yi mamaki ƙwarai da na ji cewa shi ne yake tatsar nonon da kansa. Dalilin mamaki na kuwa, ganin cewa shi dattijo ne basarake kuma mai tsananin riƙo da abin da al'ada ta zo da shi da kuma tsatstsauran ra'ayi a wajen ɗabi'a. A cikin tattaunawar da muka yi da shi ne ya shaida min cewa tun yana ɗan shekara 7 aka kama shi a wani babban hari da aka yi Tureta a cikin shekara ta 1893. Aka kai shi bauta, kuma dukkan ƙuruciyarsa ya shafe ta ne wajen kiwon dabbobi a matsayinsa na bawa a cikin wata ƙabila ta Bugaje da ke kan iyakar hamada. Ya ƙara da gaya min cewa, kuma kamar yadda kake gani a yanzu, ni da kaina nake kula da dabbobina, kuma idan wani babban mutum kamar kai ya girmama ni wajen kawo min ziyara, bana tunanin bawa ɗaya daga cikin bayina da suke da sakaci da rashin ƙwarewa a cikin al'amuransu aikin tatsar nonon, sai dai na yi da kaina. Ya shaida mini cewa ya yi shekaru fiye da 20 a bauta kafin ubangijinsa ya sake shi, kuma abin da kawai yake iya tunawa shine ana kiran garinsu Tureta, kuma yana nan yamma, don haka ya yi ta yawo har ya isa garin. Ga yadda ya bayyana min yadda abin ya faru. Wato Abdulbaki, kamar yadda ake kiransa, yana da shekara 7 lokacin da aka yi hari Tureta, aka kuma kama shi zuwa wani gari da ake kira Cikaji. Ya yi shekaru 2 cur a can kafin mahaifinsa Almustapha ya gano inda yake, ya kuma aiko da wasu daga cikin mutanensa don su fanshe shi. Abin baƙin cikin, kuɗin fansar ya gaza wuri 20,000. Amma sai ubangijin Abdulbaki, wanda ake kira Ɗan Tata, ya ƙi ya ‘yanta shi, ya ce sai sun biya shi cikakkun kuɗin. To, tun kafin hakan ta faru, abokan Almustapha sun kasance sukan ce masa, "Ɗan Galadima, kai ne fa sarkin Burmi wata rana." Amma abin takaici, sai kawai sauyi na rayuwa da ƙaddara ta jefa shi cikin duniya. To, kafin su sake komawa da ragowar kuɗin nan, an gaya wa mutanen Almustapha cewa zai fi alheri a gare su in sun tashi a rana ta 7 ga wata. To, akwai wani kawun Abdulbaki mai suna Mai Gunya da ya ƙwallafa ransa bisa sarautar garin, don haka ya ce shi ma zai je. Amma ya gaya wa sauran cewa dole ne sai dai su biyo bayansa, domin shi an shawarce shi. Malaminsa ya ba shi shawarar cewa rana ta 2 ga wata ita ce rana mafi sa'a a wurinsa. A lokacin da ya isa Cikaji, sai ya samu ubangijin Abdulbaki suka ƙulla wata maƙarƙashiya da shi wadda za ta amfane su duka. Lokacin da sauran suka iso, Ɗan Tata ya karɓi sauran kuɗin fansar daga gare su, sannan sai ya gaya musu cewa abin baƙin ciki, Abdulbaki fa ya mutu 'yan kwanaki da suka gabata. Sannan ya kai su wajen wani kabari na ƙarya, sai mutanen suka zubar da 'yan hawaye suka koma gida. To, bayan sun tafi, sai aka fito da Abdulbaki daga maɓoyarsa, aka sayar da shi ga wasu fatake buzaye waɗanda suka tafi da shi can bayan gari zuwa wani wuri da ake kira Daɗin Kowa. Sabon ubangijinsa mai suna Abubakar ya nemi gwada shi don ya ga ko yana da sa'a ko akasin haka game da kiwon dabbobi kamar yadda al'adarsu take. A haka sai ya bashi wata tsohuwar akuya, ya ce ya yi yadda ya so da ita. Ba da daɗewa ba kuwa akuya ta sa ta haifi 'ya'ya biyu, suka zama har 10. Daga zuri'ar wannan akuya guda, garken sai ta ƙaruwa har ya kai awaki 50. Shekaru da yawa suka wuce, rannan sai Bubakar ya tambayi Abdulbaki ko yana ganin zai iya gane hanyarsa ta komawa gidansu. Da ya ce a'a, sai Bubakar ya gaya masa cewa ko ma dai yaya ne, zan sake ka, zan ‘yanta ka, amma idan ka yanke shawarar tafiya, kada ka ɗauki komai a cikin waɗannan dabbobin. Abdulbaki dai bai ce komai ba. Washegari da safe ya fita da dabbobinsa makiyaya kamar yadda ya saba. Amma rana tana yi sai ya dawo cikin mummunan yanayi, ya gaya wa mai gidansa cewa shi fa ya yanke shawarar tafiya. Kuma yana faɗar haka sai ya ɗauki kwarinsa da butarsa kawai ya rataya, sai ya fita. Bai zame ba sai gidan wani abokinsa wai shi Tanko, Wanda ke dafa musu gubar da ke sawa akan kibiyoyinsu. Ya gaya masa abin da ya faru, ya kuma roƙe shi ya ba shi guzuri don tafiyarsa. Tanko ya yi fushi sosai da jin irin abin da Abdulbaƙi aka yi masa game da garkensa, sai ya kai shi Tasawa don su ga sarki. Sarkin ya saurari labarinsa ya kuma tura su kai tsaye zuwa ga kwamandan Faranshi. Tanko ya sake bayyana duk labarin ba tare da ya rage komai ba. Kwamandan ya aika da ɗan sanda don a zo da garken. Da aka kawo su sai ya danƙa wa Abdulbaƙi. Ba da jimawa ba Abdulbaƙi ya samu wasu makiyaya na Uda waɗanda suke tafiya kudu zuwa ƙasar Hausa, kuma ya shirya ya bi su, ya kuma kora dabbobinsa tare da nasu. Daga ƙarshe dai suka rabu. Abdulbaƙi ya ci gaba da tambayar hanyarsa ta zuwa ƙasar Hausa. Kuma bayan ya wuce Fara, Dambo, Bakura, Binasa, daga ƙarshe dai sai ya isa Tureta. Da ya isa garin sai ya tafi gidan sarki ya aika da saƙo, dabbobinsa kuma sun cika filin. Ba da daɗewa ba mutane suka yi ta fitowa suna kallonsa. Sai ya ji ɗaya daga cikinsu yana cewa, "Ikon Allah, da ban san ya mutu ba da sai in ɗauki wannan ƙaramin makiyayin nan a matsayin ɗan Almustapha, wato Abdulbaƙi." Ana cikin wannan hayaniya sai mahaifiyarsa da yayyensa mata biyu suka bayyana. Sun zo ne don ganin dabbobin da aka gaya musu wani Ba'udi ya kawo garin. Mahaifiyarsa na ganinsa nan da nan sai ta ruga ta rungume shi ta sa kuka. "Ga ƙaramin Abdulbaƙi ya dawo, sun ce mini ya mutu, amma na san ba gaskiya ba ne."